Is opening remark. Ustaz, don Allah ka yi haƙuri, minti 2 ne kawai, ai haƙuri. Ustaz bai ma yi clearing mana wannan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah Madaukakin Sarki da ya ba mu ikon halartar wannan walima da za a yi wa wanda suka gama makaranta, wanda suka zo wani mataki na biyu na malamai na wani makaranta. To Allah ya sa kuma mun gama sa'a. Wanda duk ya zo gurin Allah mai da shi gida lafiya. Da wanda ya yi zuwa da wanda ya samu zuwa ma kowa Allah ya saka masa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, jazakallahu khairan, Ustaz. Next is the introduction of our topic for today's walima. Dama normally malaman da suke mana jawabi nan, rayuwa idan an ƙare makaranta za a je gida. Wani irin rayuwa ya kamata a rayuwar gida? So Malam Hamza zai mana wannan topic ɗin sosai. Don Allah ba da time, a yi haƙuri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، bayan haka, ‘yan uwa masu girma, maza da mata, na kusa da kuma nesa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kome da kowa da ya kaddara haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci namu na wannan makaranta a College of Health Technology Mubi, a cikin wannan gari namu na Mubi, a cikin jihar mu ta Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma abin da lafiyar za ta buƙata. A dalilin ko munasabar haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, ba komai ne ya haɗa mu ba face walima na taya 'yan uwana murna waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna musu wannan zango na a farkon ƙarshen wannan al'amarin nasu. To don ban san ya zan kira shi ba, don yanzu aka fara, shi yasa na ce farkon. Sa'annan kuma ƙarshe ne, tunda za a ƙarasa da mataki na diploma na wannan makaranta ɗin. To saboda haka muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da suka karanta a rayuwarsu na gaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mishi albarka da namu baki ɗaya. ‘Yan uwa, ba tare da tsawaitawa ba, saboda lokaci ya tsawaita, maudu'i da aka ce in yi magana a kai shine life after campus. Life after campus, haka ne ya ce ko? So wannan shine ma'ana rayuwa da za a yi bayan rayuwar makaranta. In ba ku manta ba, mun yi ta yin topic akan life in campus ko? Life in campus, an yi ta magana a cikin marhaba da a seminar, a munasabat da yawa, muhadarat da yawa, ta'limat da yawa, an yi ta magana akan life in campus. To wannan kuma za su buƙaci su ji bayani dangane da abin da ya shafi life after campus, ma'ana a rayuwa da za a yi bayan wato rayuwar makaranta. Bilhaƙiƙa ɗan adam Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya tsara rayuwansa kamar yadda Allah ya ce ɗabakan an ɗabakin, ma'ana zango bayan zango Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rayuwar ɗan adam. In ka sa la'akari za ka ga daga lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala zai halicci ɗan adam, kannan Allah ya halicci ɗan adam, Allah ya yi wa ɗan adam tambaya: hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura? Shin wani zamani bai shuɗe akan ɗan adam wadda kwata-kwata ɗan adam bai zame abin ambato ba? Ka tambaye kanka, kafin a haifi mahaifiyarka ina kake? Kaga lam tukun shay'an mazkura, kwata-kwata kai baka nan a duniya. Sa'annar Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya samar da ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Ku tuna lokaci da kuke ajinna, jirajirai 'yan tayi, kuna cikin mahaifan mahaifiyarku, ba ku san kome ba, ba ku kasance kome ba a lokacin. Bayan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawwara ɗan adam. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Muka halicci ɗan adam a mafi kyawun diro. Allah ya yi maka kunne, ya maka hanci, ya maka ido, ya maka baki, ya maka ciki, ya maka baya, ya maka dukkan wani abin da baka tunanin za a maka, kuma Allah ya yi maka. Manufar yi makan shine don ka gane akwai wanda ya yi maka, ka bautata mishi. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wannan zangon, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai ɗan adam zuwa lokaci da yake fara rarrafawa. Yana rarrafe, yana taku, yana tafiya, yana tashiwa ya faɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, a wata kira'a min du'fin, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah shine wanda ya halicce ku min dha'f, daga rauni na jirajirantaka, summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, bayan wannan raunin kuma Allah ya sa maka ƙarfi. Sai gashi yanzu kana ji da samarta, kana iya shigar inda ba kowa zai shiga ba sai dai mai ƙarfin jiki kamar ka. Da kuwa a lokacin kana rarrafe ne, sai ka samu madafa ka dafa, sai kana tafiyan tangal-tangal haka nan ka faɗi ka tashi, sai ko Allah ya sa maka wannan ƙarfin. Yanzu kai kana amsa sunar fatan, kana amsa sunan shab, kana amsa sunan kahal, kana amsa sunan rajul. A wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sa maka ƙarfi a jikinka. Summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Bayan wannan ƙarfin da kake ji na samarta, to sai kuma Allah ta'ala ya kawo maka rauni na sufa wa shaiba da kuma da furfura a jikinka. Sai ka ga sufa ya zo maka, inda da kake iya gudun mita 70 kake gudu ba tare da wani kayi haki ba, kana iya gudun kilomita 10 ba tare da kayi haki ba. Yanzu in aka ce ka yi tafiya ma na iya wancan zangon da kake gudu, ba za ka iya tafiyar ba. Allah ta'ala ya ce wa shaiba, kuma sai a feso furfura a kanka. Furfura alama ce ta kana wa duniya baibai. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya khuluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da yake so. Waɗannan zangon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ba fa su ne kaɗai ba, bayan sufa, bayan rauni na sufa, sai ko furfura. Bayan wannan furfurar kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna khalaqa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce minha khalaqnakum, daga cikin kasan nan muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, cikin ƙasar za mu maishe ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikin kasan ne kuma za mu fitar da ku a wani karo na daban. Kenar kaga ana akwai zango guda uku. Zangon farko zaka mutu, ina ne asalin a station ɗinka, ma'ana inda zaka je ka tsaya? To inda zaka tsayar shine cikin kabari. In ka tsaya a cikin wannan kabari ɗin, to a wannan lokaci zaka rayu rayuwa ta barzakiyya.
Za ka rayu rayuwa ta barzakhiyya, alal akalli idan kai ne ƙarshen mutum da zai mutu a duniya, sai ka yi shekara 4,000 a cikin ƙasa. Mu ce kai ne last person da ka mutu a duniya, to sai ka yi shekara 4,000 mafi karanci a cikin ƙasa. Daga nan kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da kai. In aka fitar da kai, za ka tafi taron mahshar ne. Kafin taron mahshar, za ka fita daga cikin kabarinka ranar da mala'ika Israfil zai yi busa. Idan ya yi busa, zai ce, "Ya ayyatuhan nafsul baliya, ya ku waɗannan kasusuwa rudiddigaggu, kasusuwa da suka ruɓe suka zame turɓaya, ku tashi ku je ku amsa kirar Ubangijinku." Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Yawma nad'u da'i ila shay'in nukur." Ranar da yawma yad'u da'i, ranar da mai kira zai yi kira zuwa ga abin da rai ba ta so, shine taron alkiyama. Yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Za su fita daga cikin kaburburarsu ka ce kaman fari da suke wato wasewa a bayan kasa. Khushi'an absaruhum, za ka ga fusakunsu, idanunsu ba sa iya ɗagawa sama, kowa ya yi kasa da idanunsu don kunya kowa yake yi ya ɗaga ido ya ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa kunyan kansa yake ji, kunya yake ji ya haɗa fuska da ya haɗa kan, ya ɗaga idanunsa zuwa sama, saboda ya san akwai kura da ya aikata a bayan ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja la." Ranar ne zaka ji kowa yana bin inda aka yi wannan kira din, la iwaja la, babu karkata. Kowa yana bi, zaka ga kowa yana tafiya, ba abinda zaka ji a farfajiyar kiyama sai takun kafan mutane kawai daga cikin kabari zuwa farfajiyar kiyama. Hadisin Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, Abu Isa Muhammad bin Saura At-Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya tashi daga kabarinsa, la tazul kadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Diga-digan bawa ba za su gushe ba daga cikin kabarinsa har sai an mai tambayoyi guda huɗu. An umrihi, rayuwarsa gaba ɗaya, waɗannan zangon da muka ambata, fi ma'afnahu, akan me ya karasa su. Idan ya amsa, Allah na yi rayuwa na rana kaza da kaza, mintuna da ka bani, awanni da ka bani, shekaru da ka bani, watanni, kwanaki, makonni, sekanni da ka bani, ya Allah, kullu lahza dole za ka yi bayani, kuma vividly za ka yi bayani ɗin a fili, a fefau. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka, babu tafeta, without translator za ka amsa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Muslim ya tabbatar da mu, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu azza wa jal laysa bainahu wa bainahu turjumana. Babu wani daga cikinmu face sai ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da tafeta ba. Fayanzura aymana min fala yara illa ma qaddam. Zai dubi damansa, babu abin da zai ga sai ayyuka da ya aikata. Wa yanzura ash'am min, zai dubi hagunsa, fala yara illa ma qaddam. Zai duba, babu abun da ya ga sai abin da ya gabatar. Fayanzura tilqa'a wajhihi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi. Zai ga gaban shi, babu abun da zai ga sai dai wuta. Wuta tana gaban shi, tana Allah Allah a sake ta talashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fattakun nara walau bi shiqqi tamr." Ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga shiga wuta ko da da ɓarin dabino. Saboda haka za a tambaye ka dangane da rayuwarka, ka cokan ɗin rayuwarka. A wani riwaya, an umrihi amma fima afnahu, rayuwarsa gaba ɗayanta akan me ya rayu, wa an shababihi al-khassa, sai kuma a tambaye shi rayuwar samartansa, Fi mafa'ala, me ya aikata da samartansa? A matsayinka na saurayi, matashi mai lafiya a jiki, mai iya haddace shafi, shafunna masu yawa, me kai wane, menene contribution naka zuwa ga addininka? Me ka taimaka wa addini da shi? Da ilimi da Allah ya baka, kana da ilimi na addini, Allah ya baka lafiya a gangan jikinka, ya baka dukiya da kake iya sarrafa naira ya koma naira 2, naira 10 ya koma naira 20. Me kai da wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka na arziki? Basira da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, wani gudunmuwar ne ka bawa addininka? Tambaya na biyu, wa an ilmihi fi mafa'ala. Ilimi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, to me ka aikata da wannan ilimi? Ilimi da Allah ya baka, me wani gudunmuwar ne ka bawa al'umma? Wani gudunmuwar ne ka bawa community ɗinka? Wani gudunmuwar ne society ka ta samu daga gare ka? Wani gudunmuwar ne addininka ta samu daga gare ka? Tambaya ta uku, wa an malihi, kuɗi, dukiya da Allah ya baka, min aina sabahu, ta ina ka sururto ka nemo wannan kuɗi? Za a tambaye ka naira bayan naira, kobo bayan kobo, sule bayan sule, ta ina ka samu, ta ina kika samu? Wani za a ce hand out 500 naira ne, kuma courses 12 suke offering a term, a semester ne. Nawa kuɗin ya kamata ya zama? 6,000 ba? To sai ya ce wa babansa 12,000 ne. Ya ce ai akwai wani textbook da accident and emergency ya tsara, shi kuma ya ce 1,500. Idan aka tambaye ka kana son ɗanka ya yi maka irin abin da ka yi wa babanka, za ka ce eh ko za ka ce a'a? To don me? Kenan kai kana so ka zama mugun uba, amma kana son ka haifi salihin ɗa. Angulu da kan zabo? Abun zai yiwu? Ai don kana so ka zama uba na ƙwarai, in kana so ɗanka ya zama ɗa na ƙwarai, kai ka zama uban kirki. Wata rana Facebook nawa ya yi ɓata min rai tun yana ɗan kararrami haka nan. Na zuge shi. Sai da na zuge shi sai na tuno da hadisi. Sai na ce da akwai shari'a ni ma yanzu zuge ni za a yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ka'ida sai yaro ya kai shekara 10 kafin ka duke shi. Muru abana'akum bis salati wa hum abna'i sab'in wadribuhum alaiha idza balagu ashara. To sai ya zama mun zama sirkunaye tsakani na da shi. Idan ina zuwa yana kwana, idan ina fita yana shigowa. Sai na gagara ganewa, to kaga yanzu babu channel of communication tsakani na da shi. An samu abin da ake ce barrier of communication. To kuma kaga a matsayin uba, ni ne ya kamata a ce muna tufo da shi in ji gayu, ko ba haka ba? Duk hira da za mu yi, kaga ya kamata yana kusa da ni don shine wato hannun dama na. Sai na gane cewa na yi kuskure. To sai daga lokacin sai na gane wani point mai ma'ana a rayuwa. Duk lokaci da na ce wa yaro ka yi abu kaza, idan na ga yaron bai yi ba, to sai in tuna ni wani saƙon na yi. Don in ban yi saƙo ba, ban cancanci yaro ya saba mini ba. Wallahi idan na duba sai in ga cewa akwai inda na yi kuskure, shi ya sa yaron shi ma ya zama mai taurin kai.
Wani lokacin kawai yaro idan ya yi laifi, in ka ɗaga ido ka kalle shi, to sai ka ga yaro ya fara ɓari. "Abba, don Allah ka yi haƙuri." Kar ka tsammani wai jawuyancinka ne, wallahi don kiyaye Allah da kake yi. Lokaci da ka zama mutumin banza, yaranka su ma za su zama na banza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama tadinu tudan. A wannan hadisin duk da bai inganta ba, kama tadin tudan, ma'ana rayuwa vice versa ne, yadda ka mini haka za a maka. Saboda haka idan handout 6,000 ne, ka ce, "Baba, handout 6,000 ne, amma wallahi rayuwar makaranta akwai wahala, don sai na nemi garin kwaki, sai na nemi kaza, a shana ma babu wanda zai baka kyauta a hostel." Ranar na je hostel ziyara kawai, na ce na ga gishiri wai roko ake yi. To a gidanka yanzu, a gida na idan rai ya ɓaci za a iya dokan ledan gishiri a harbe ka da shi. To a hostel kuma ya zama roko za ka yi, rokon ma ba lallai ka samu ba. Akwai wani abokinmu, na ziyarce shi ranar na je, na samu garin kwaki wani ya jika, sai na ga wai gishiri ya ɗauka yana sakawa a cikin garin kwaki. To kaga rayuwa ce, a madadin suga yana sa garin kwaki, yana sa wa garin kwaki gishiri. Amma duk da wannan rayuwar, kamata ya yi ka gaya wa mahaifinka cewa, ki gaya wa mahaifinki cewa lallai wannan abun 6,000 ne, amma fa baba wallahi ina da buƙata. Kuma ai shi ma babanki in dai dan ganewa ne, in ya taba zuwa Ghana ya kamata ya gane, ko ba haka ba? Ya san cewa expenses na mace ba daidai yake da namiji ba. A kowane wata akwai abin da mace take gani wadda namiji bai ganin irinsa. Kuma tunda tana makarantar kiwon lafiya, akwai abin da ya kamata a ce ta kula da kanta ta wannan ɓangare din. Alal akalli a kowane rana ana son mace ta canza tufafinta na ciki, alal akalli ta canza shi sau biyu. So kenar kaga ya kamata a ce tana da dozin na wasu ababe wadda kai namiji wannan abun baya cikin lissafin abin da za a saya maka. Kai bai wuce a saya maka hula, in baban ya taimaka ya saya ma da gajeren wando boxers ba. Amma ita tana da wasu ababe da idan za a irga za su iya kaiwa 10 wadda kwata-kwata kai namiji babu wannan. To ya kamata idan kika in ta tambayi ₦1,000, to ya bata ₦1,500. In ba haka ba, idan ta haɗu da gayun kwaleji sai su lankwasa mata tunani. Allah kuwa, wata tun da take bata taba je an kira ta baby ba sai da ta zo kwaleji ko ci haba baby, ya kike kamar ba kauyiya ne? Bai san kuma mara imani shine ba kauye ba. Allah ko wanda baya biyayya ga dokan Allah shine ba kauye. In kana neman typical ba kauye, shine wanda baya yi wa dokar Allah biyayya. Shi yasa ku dubi Makka, ita ce center na duniya. Lokacin ci gaba da ake da shi a garin Makka ya fi ci gaba da garuruwan da suke kewayenta. Amma da Allah ya tashi kiranta, da suka kori Annabi, ba sa yin biyayya ga addini, sai Allah ya ce musu ummal qura. Allah ya kira Maka ya ce ita ce uwar alkaryu. Duk duniya idan kana neman bakauyiya, to uwarsu shine Makka, saboda sun kori manzon Allah daga gare ta. Kenar kaga ba wai kauyanci shine zamar bayan gari shine kauyanci ba. A'a, kauyantaka shine rayuwa da babu imani a cikinta. Duk wanda zai rayu rayuwa da ba imani, to shi yake rayuwar kauyawa. Allah ya samu dace. Kai sai zuwa ga maudu'inmu, rayuwa da ake buƙata mutum musulmi yayi, eda ka gama kwaleji ko baka gama ba, Misali, kai musamman kuwa mu da muke wato cikin wannan yanzu wannan bi'a ɗin, idan muka fita daga wannan za mu shiga wata rayuwa ne ta daban. To ana buƙatar mu da mu canza rayuwarmu, kuma ana buƙatar mu yi riko da wasu ababe, ana buƙatar mu nisanci wasu ababe. Kana iya ka fita ka zama ma'aikaci a wani ma'aikata, to akwai ababe da ake buƙatar ka yi riko da su, wadda malamanmu sun sauke nauyi sun gaya maka. Akwai ethics na dukkan wani ethics na professions naka, ɓangarenka. Idan a dental kai, akwai ethics na wato dentistry. A dentistry akwai wasu ababe na ethics ɗin da Hausa, dokoki. Dokoki. To, ala kar ku fassara fa, ga malamai suna nan. Ina ji dai kowa ya san me ethics. Idan aka ce ethics ɗin ɓangaren ku, akwai ethics da ya shafi ɓangaren ku, akwai kuma abin da ya shafi ɓangaren health gaba ɗaya. To saboda haka sai ka kiyaye gaba ɗayar, ka kiyaye kuma na ɓangaren ka. A wannan ma'aikatan kuma suna da rules and regulations ɗinsu, suna da dokoki, sai ka lura da dokokin wannan ma'aikatan da kuma ka lura da wannan ethics ɗinka, sanar ka lura da kuma doka amma ita ce dokar addininka. Duk inda kake a duniyan nan, ka dinga tutiya da addininka a matsayin kai musulmi ne. Ka samu ofis, kar ka ga girman kujera da aka baka akan girmar addininka. Kar ka taɓa fifita kujeranka akan addininka. Duk lokaci da ka zauna akan wannan kujeran, ka ringa ganin cewa in ba domin addininka ba, da kujeran nan ma bata cancance ka ba. Kenan kaga addininka tafi kujeran girma. Idan wani matsayi ne ka samu, ka ringa tuna addininka kafin nan ka tuna wancan matsayi. Wannan kuwa bai baka dama ka zama mai sauri, mai wato mai tsaurin tsatsauran ra'ayi ba. Ra'ayi na ce, ba addini ba, don ra'ayi daban, addini daban. Sayyidina Ali yana cewa laukana dinu bin ra'ayi, da ana addini da ra'ayi, lakana asfalal hufi aula bil masi min a'la. Da a shafi kasan hufi shi yafi dacewa a hankali sama da shafan sama, amma shari'a sai ya ce a shafi sama a bar kasa, kuma kasan ne take taka kasa. To kwata-kwata addini ba ta karɓar ra'ayi. Za ka iya ganin mutum yana da tsatsauran ra'ayi, sai kuma ya danganta ta zuwa ga addini, sai a ce mai tsatsauran ra'ayin addini. Sai tunda an ce ra'ayi, ka san ba addinin ba ne take da tsauri. Annabi ya ce inna dina yusrun wa lan yushadda dinu ahadun illa ghalaba. Addini mai sauƙi ne. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Addini na da sauƙi, babu wanda zai sananta addini, annabi ya ce, face sai addini ya rinjaye shi. In ka sananta ka ce ba a yin, ba za a, haramun ne mutum ya kwanta sai ya yi raka'a 11. Wallahi akwai time da za ka je, in aka ce ka tashi ka yi raka'a biyu, ba za ka iya ba. Saboda haka ka ɗauki abun da sauƙi kuma ka yi shi da ikhlasi, shine abin da Allah yake so. Ahabbu din ila Allah ma dawama alaihi sahibuhu wa in qall. Abinda Allah yake so shine abinda aka dawwama ana yi da ikhlasi, ko mai ƙarancin abu. Gabar farko, in ka fita inda ka sami kanka, ka zama mai tutiya da addininka, ka dinga buga ƙirji da addininka, ka dinga ganin darajar addininka. Abu na biyu, at-ta'anni wa tadarruj alal mustaqbal. Ka zama mai plan, kana da wato takhtit, duk abun da za ka yi kar ka yi shi da gaggawa. At-ta'anni wa tadarruj, ka zama kana bin abu tsari bayan tsari, kar ka yi abu da gaggawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'anni min Allah wal ajalatu lishaitan. Yin abu a sanake da hankali, lokaci bayan lokaci, wannan abu ne daga Allah.
Amma gaggawa aikin shedan ne. Saboda haka duk abin da za ka yi, karkace za ka yi gaggauta ficonka, wai dole dole sai ka zama kamar yadda waninku yake. Watakila kai ƙaramin ma'aikaci ne a ma'aikata, sai ka ce ka ga shi darektanku yana hawar wata shakakkiyar mota, ka ce kai ma wallahi sai kawo wannan mota. Tsakani da Allah, in ka kawo wannan tunanin sai na yi kaza, wani hanyar za ka bi? Kaga za ka bar na Allah a wannan lokaci. Amma ka bar rayuwa da hankali bayan hankali, sai ka ga ka sami kanka a inda kai karan kanka baka yi tunanin cewa ka kai wajen ba. Shine at-ta'anni wat-tadarruju alal mustaqbal, ka zamanto baka wato gaggauta wato tsarin rayuwarka na gaba. Ka zamanto kana yi wa kanka planning mai kyau kafin nar wato al'amari ya auku zuwa gare ka. Wani gidansa, cefenen gidansa baya wuce 500 zai wadatar da gidan. Wani kuwa gidansa luxurious ne, sai ya kashe naira 3,000 kafin nar a fara ganin wani abu, alamar kamar an ɗanyi wani abu a gidan. To sai shi wannan mai 500 ɗin ya ce zai haɗa kansa da mai kashe 3,000 kowane rana. Kaga zai sha wahala, zai sha wahala, zai ba wa kanshi wahala, sai ringa shan wahala yana ganin cewa Allah bai masa ni'ima ba a rayuwa. Alhali kuwa inda zai ɗauki rayuwarsa da Allah, da tabbas rayuwarsa ta abunda Allah ya bashi zai wadatar da rayuwarsa. Wani kissa, Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi alaihi wata rana yana zaune a masallaci, sai aka zo aka same shi, wani mutum ya same shi ya ce, ya Imam, wallahi da bani da aiki yi, sai yanzu na samu aiki, sanar ana bani dirhami 4 a kowane wata, ana bani dinari 4 a kowane wata, dinari 4, amma dinarin baya wadatar da ni. Ku ji wani amsa wadda zai baka mamaki. Imamu Shafi'i sai ya ce, ka koma gwajar wanda ya baka aiki, ka je ka rage dinari 1. Za ka ce kai wannan fake malami, za ka ce wannan fake malami ne ko? Ka koma ka je ka rage dinari 1. Sai ce ba komai, insha Allah za a yi haka. Ya fazo ya ba da complain ne dinari 4 baya isan gidansa a wata. Aka ce ya je ya rage dinari 1. Ya je ya samu wanda ya bashi aikin, ya ce ina ganin an kyautata mini, insha Allah zan ringa karɓan dinari 3 kowane wata. Bayan watanni 2, 3, al'amari bai canza ba, sai kara harɗewa da karin shan ɗaurin has ya ji. Sai ya ce ya sake komawa gwajar Imamu Shafi'i, ya ce na zo a watanni da suka gabata, na ce dinari 4 nake karɓa, amma ba sa wadatar da ni da iyalaina, kace in koma in rage dinari 1. Na koma na rage dinari 1, amma kuma fa na kara shan zafi, don yanzu azaban ya ninka na da. Ya ce ka koma ka sake rage dinari 1. In kai ne ya za ka ce? Sai ce babu komai, zan je in rage. Ya koma ya je ya rage dinari nawa ya koma karɓa? Dinari 2 a madadin dinari 4. Da ya koma ya je ya rage dinari 2 yake karɓa kowane wata. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai Imamu Shafi'i ya jira shi wata 2, wata 3, wata 6, shiru. Sai bayan shekara 1 sai ya kalle shi ya taho da araba. Kun san araba ba? Wannan irin doki da ake sa masa baya a yi rumfa haka nan, darbuka a bayan. Ya zo da araba, Lokacin kana da wannan daidai kake da wanda yake hawan jim. Ya zo Imamu Shafi'i ya ga mutum ya ɗanyi bulbul, ya ga tumbi ya fito ɗut, kumatu ya fito lub, bakin ya daidaitu tsif. Imamu Shafi'i ya ce ka an ni a arifuka, kamar zan iya gane ka. Ya ce ya ƙwarai za ka gane ni, ni ne manajar gidan biredi kaza. Ya ce to yaya aka yi shiru shekara ɗaya? Ya ce wallahi da na rage dinari 2 sai kuɗin Allah ya sa musu albarka. Dinari 2 nan sai ya kasance suna wadatar da ni tare da iyalaina. Sanar kuwa burina sai na rage burina, sai na ji buri da suke cikin zukata na suka ragu. Sa'annar kuma sai na ga dinari 2 yanzu ina iya in kashe dinari 1 a wata. Sanar kuma dinari ɗayan wani watan zai iya zuwa har ya same shi. Shine na yi ta ajiye dinari ɗayan har na saya araba, na saya doki, na saya kaza, na saya kaza. Yanzu ina da dawakai kaza, ina da raƙuma kaza, ina da kaza, ina da kaza, kuma na fitar da zakka bana. Imamu Shafi'i ya ce masa ƙasar hikima da yake ciki? Ya ce ban sani ba. Ya ce cikin dinari 4 da kake karɓa, abubuwa ne suka taru akan wannan dinari 4. Na farko, aikin da kake yi bai kai kuɗin dinari 4 ba, kuma kana karɓan dinari 4, kaga haram kake ci. Duk wanda yake cin haram kuwa ko yayi addu'a Allah baya karɓan addu'arsa. Shi yasa ko ka gaya wa Allah damuwanka, Allah baya ji. Na biyu, wannan dinari 4 idan kana da kuɗi naira 40,000, to yanzu wani plan da yake yi, tsarin da yake yi ba tsarin 30,000 ko 20,000 ba, yana yin tsarin 60,000 ne ko 70,000. Kana da naira 40,000 account naka, kana tsara plan da kuma zai ci naira 60,000, ina za ka samu 20,000 ɗin? Kaga zai sa ka yi cuwa-cuwa, aikin ɓeraye ko? So wannan shine abin da yake faruwa. Abu na uku, duk tunaninka mafiya yawa ya koma kan abun da ka tsara na kuɗinka, ya kuɗin zai ishe ka, baka tunanin yaya addini za ta ci gaba. Saboda haka a wannan lokaci sai Allah ya kwashe albarkan kuɗin ya barka da adadinsu. Za ka irga ka ga dinarai 4 ne, amma albarkan kuma ba na dinari 4 ba ne. Saboda haka kaga ka bi rayuwa bin tadarruj, at-ta'anni wa tadarruj alal mustaqbal. Ka bi rayuwarka da ta'anni, ka yi abunka a hankali a hankali. In kana samun naira 10,000 shine salarinka, kar ka yanka wa kanka buƙatar 20,000, 30,000. Shi yasa zaka ga wasu ma'aikata ne waɗanda suke karɓan salari a wata, yana karɓan naira kaza, amma kafin watan ya kai ya ci bashi da ya ninka wannan kuɗin da zai karɓa. Ko wata ya zo, za ka ga ma'aikata fuskansu yana walkiya, suna annashawa, suna walwala, shi kuma yana kara mustuke fuska, yana kara fushi. Saboda me? Saboda ya ci bashin da ma ya fi kuɗin da yake karɓa. Abu na uku da ake buƙatar ka a lokaci da kake aiki, in ka fita Allah ya azurta ka kana aiki, to ka samu mihara alal amal. Ka yi ƙoƙari ka samu duk hanya da za ka bi ka samu kwarewa akan abin da aka baka. Aikin da aka baka, ka yi iya iyawa ka samu kwarewa a kanta. Shine ma'anar almihina. Sana'ar da ka kware a kai shi ya kamata a ce an baka. Wata rana mun je wani program, wani yake gaya mini ya ce wallahi a ma'aikatu ana ganin wasu abubuwa. Waya asibiti ne aka kawo musu accountant ya karanta, shi ba ya je ya karanta abin da ya shafi accounting ne, sai aka kai shi kuma asibiti. A asibitin kuma ya zama shine in charge. Na ce in charge na lissafi ko in charge na caje mutane?
Tsakani da Allah, wannan mutum zai kashe mutane ko ba zai kashe ba? In dai misali shi zai dubi marasa lafiya. Kaga ba ɓangarensa ba ne, ba ɓangaren shi ba ne. Amma mukaddara cewa aka kai shi wajen wato a lura da kuɗi, wannan kaga an ba shi hakkinsa. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka ka samu mihara akan abin da kake aikatawa. Duk abin da za aiki da za ka yi, ka zama ka kore. In baka kore ba, ka zamanto lokaci da aka baka wannan aiki din, ka samu kwararru, kana wato ka yi layasin da su ta yadda za ka ringa kwaikwayon ababe daga gare su. Amma kar ka zama kana aiki ba tare da kwarewa ba, musamman idan ya shafi kiwon lafiya. Za ka yi wa mutum allura, baka taba zuwa practical ba, to don Allah ka kiyaye, kar ka yi. Za ka sa wa mutum ruwa, za ka yi kaza, za ka yi kaza, to kar ka yi. Amma misali in lokacin da kake koyo ne akwai kwararre a kusa da kai, don kana yi, insha Allah ta'ala zai na ɗaura ka akan hanya ɗin. Allah ta'ala ya samu dace. Kwarewa akan abu yana da muhimmancin gaske. Allah ya kara wa wannan makaranta tamu albarka. Malamanmu da suka koyar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi da can idan gidana aka samu rashin lafiya, sai na tura, ko in bani gari sai na tura, na kira wani, ko in tura iyali na zuwa wani gwaje a je a sa mata ruwa ko makamanci haka. Lokacin farko ina dawowa daga practical, matata ta kwanta rashin lafiya da sauran kannena da sauransu, yara ba lafiya, mata ba lafiya, sai na ga cewa za a yi kurunkus. Kaga ba lafiya ba girki, dubun rashin lafiya. Na ce to goma ni ne ba lafiya, in akwai wasu ababe a kasa to za a iya wato manage ɗin rayuwa. Saboda haka a wannan lokaci na tura ta gwajar wani likita, ya duba ta, ya rubuta wasu magunguna. Na tura ta asibiti ma aka duba ta, aka yi mata, aka rubuta mata wasu magunguna, ta zo ta sha magani. Wallahi sai na ga kaman kara mata rashin lafiyar suka yi. Da tana ɗan fita ta tashi, in ana hira tana iya yin magana, tana respond. Yanzu kuma sai na ga lip ta kara yi. Na ce to ko likitan kara miki ciwon ya je yi. Da na zo, ni da kai na kawai na tafi shagon magani, na je na sayi magani, na sayo allurai, da na zo na danna mata, na danna mata irin ƙarfe 9 haka. Wallahi kafin nan ƙarfe 4 na rana mata ta shiga kicin ta girka mini girki. Da farko dai in bani da, in ban yarda da kwarewa na ba, kaga ba zai yarda in danna mata ba, don kowa ya fi son kai shi akan wani shi. Wallahi ina mata kawai sai gashi ta warke. Sai na kara samun double matsaloli. Dama gashi abunda karatu na addini na yi, komen dare za a iya kira na a nemi fatawa. Sai kai yanzu kam ana gani na kawai likita ne, ba ruwansu ba wai a kwaleji ka karasa, za a ce kawai kai likita ne, kuma ba za a ce dental ka karanta ko kaza ba, either community kai ko dental ko me, kawai kai likita ne. Sai mutum ya yanko gidana ya ce, in ce fatawa ne, ya ce ba fatawa ba, wallahi na ji kayi wa wani allura ya warke, to ni ma ka mini. Sai zama yanzu a yankinmu ana ganin kamar ni ne likitan ulcer. Kaga ina ruwan ulcer, ina alakar ulcer da dental don Allah, in ba dai oral ulcer ba? Kaga da anok ne ko wannan, sai mu ce to watakila ɓangaren mu ne, ko dry socket ko makamanci haka. Na ga na ce anok, wani ya gani. Acute necrotizing ulcerative gingivitis. Wani ya kira mu ji.
So saboda haka wannan kenan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Ana buƙatar ka samu kwarewa akan abin da za ka yi. Na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, ana nuna min mintuna 5 ya rage insha Allah ta'ala. A minus ne yasa ne ko dai? To shi kenan. Abu na huɗu, ka zama mai gaskiya da amana. Idan kana aiki, ka zama mai gaskiya da amana. Mai gaskiya, lokaci da ka faɗi abu ya zama mai gaskiya ka faɗa. Na je asibiti, abun yana cimini zuciya kullum. Asibiti ne na gwamnati. Na je da ɗan uwana na kai shi asibiti. Magani aka rubuta mini. Magani da aka rubuta mini, da aka min lissafin kuɗin maganin naira 13,700 da wani abu. Da na ɗauki wannan katin na fita wajen asibiti, na je na sayo wannan maganin, sai gashi naira 8,000 da wani abu ya haɗa mini magani. Naira 8,000 da wani abu. Riban nawa? Kaga dai wannan ya wuce kima. So ya zame kana da gaskiya, in ka gaya wa mutum kuɗin abu kaza ne, to ya zame kuɗin shi ne. Babu laifi riba, Allah ya halasta maka ka ci riba, amma ba riba da zaka gallaza wa mutum ba. Ana sayar da Panadol naira, paracetamol PCM ana sayarwa naira kaza 150, kai ka sa naira 300 ko 350. Ai bai yi ba. Babu laifi 150, ni 200 nake sayarwa. Shikenan, kowa ya san riba ka saka. Amma da ma za ka yi saukaka, Allah yana son masu saukakawa. Ka zama mai amana, in aka baka abu a same shi kamar yadda aka baka. Kar a baka abu a zo kafin nan a karɓi abun a gwajarka sai an kawo civil defense. Wani amana za a ajiye masa, amma wai idan aka zo karɓa sai kaga civil defense ya kira shi kafin na ya fitar da abu. Abu na gaba, tarkul hasad, ka bar hasada. Kar ka ga wani Allah ya masa ni'ima kai ka ce wai don me Allah bai maka ba. Ba dole ba ne, Allah shi yake kasafin rayuwa. Nahnu kasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Wane ya samu mota, Allah ya sa wa motarsa albarka, Allah ya sa ya gama lafiya. Babu laifi ka koma gefe ka ce Allah ka ba mu arziki da za mu sayi mota, in motan alkhairi ne a gare mu. Kana iya ka samu mota wallahi ta zame kabarinka. Wani ya yi takara da wani akan mace, ya auri mace don ya yi tuti, ya yi alfakari, ya ce wallahi ko da a ce zai aure ta ya rasa rayuwan shi, ya gwammaci ya aure ta ya rasa rayuwan nashi. Ya ce kai ko kanjamau wannan take da shi sai dai ta kanjama da shi lahira. Sai ya aure ta, ya je ya auri wannan matan. A ranar da za a ɗaura auren, a ranar da za a ɗaura wannan auren, ya shiga ɗaki wai a matsayin irin wanda ya gaji haka. Ya kwanta, ya ɗauki kayansa da aka kawo daga tela ya goge, ya kwanta. Aka zo aka kwankwasa masa ƙofa, ƙarfe 9 ya yi, time na ɗaurin aure, ka fita ka je ka yi wanka, 10 za mu isa wajen. Aka kwankwasa bai tashi ba, aka ce kai ya gaji, tunda ba dole sai da kanshi zai je karɓi auren nan ba, a tafi mana. Sai aka tafi aka bar shi, aka je aka ɗaura aure. Sai da aka ɗaura aure aka dawo, ana dawowa sai ya riga da ya mutu ma tun da daddare. Aka ce wa yarinyan saurayinki ya mutu, ta ce wallahi karya ake yi. Aka ɗauko ta tiriyan tiriyan, sai da ta zo ta kalli gawan, tana ganin gawan ita ma Ta sake jiki, ta faɗi ta suma. Wancan dai da Allah ya kasafta matansa ne, yanzu nan sati mai zuwan nan za mu je mu ɗaura masa, insha Allah ta'ala. Kaga duka wanda ya sanya wa kansa zai yi wa wani hasada, Allah bai bari. Saboda haka hasada cuta ce. Shi yasa malamai suke cewa, Umar bin Abdul Aziz yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbahu bi mazlumin min al-hasid. Yace wallahi ban ga azzalumi da ya kama da wanda ake zalunta ba sama da mai hasada. Shi yana hasadarka, amma duk ranar da ya ganka haushi yake ji, haushin nan tana kona shi a rai, yana koɗewa, baya samun nutsuwa, baya bacci, baya samun cin abinci, hankalinsa bai kwanta ba, baya zuwa kasuwa yayi kawai yaya za a yi kai rayuwanka ta lalace. Kai kuwa Allah ya riga da ya sa a ka'ida dole sai ka ginu. To a wannan lokaci sai kaga yana lalacewa, shi wanda yake wa hasada kuwa yana ci gaba. Allah ya sare mu da hasada. Na gaba na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe shine wato ijtinabu sihir. Ka nesanci sihiri. Wani zaka ga idan ya samu aiki sai a ce masa, ha, ofis ka samu yanzu kai ne ne? To wallahi ina gaya maka sai ka nemi tsari. Babu laifi ka nemi tsari. Ai annabi ya koyar da tsari ko? Ka karanta kula'uzai, ayatul kursi, haka ne? Babu wani mahaluki a duniya da ya isa da kai. A wannan lokaci sai a ce maka wallahi sai ka tsaya akan kafafunka. Bayan fa akan kafafunka kake, sai a ce to sai ka samu kaza da kaza, to waye zai maka? A ka je wajen gobe da nisa. Daga ka ji gobe da nisa kai ma ka san tada ka aiki zai yi. Sai ka je shi kuma gobe da nisa plan ya yi wa rayuwansa, yana buƙatar ya ringa cin kaji kullum, kuma bai yi makaranta ba, bai iya aiki ba. To sai ta yaya? Sai ya buɗe shago na ɗan damfara haka. To a wannan lokacin sai ya ce maka kaji uku, kuma kajin ina son zakara mai doro. Ka san zakara mai doro dole zai yi maiko. Ya ce maka da kaza burolas farisal. Ka san burolas ne, ba wai farisol ɗin shi ne damuwansa ba, don ko baki wulu ka kawo a madadin farin nan iya kalla da maiko zai karɓa. Sai ya ce maka to za a nemo kuma abu kaza da kaza wanda za a haɗa maganin da shi, amma aljani ne za mu ba su kontraki su je su kawo. To ai in kana son ka kure shi, ka ce haɗa ni da aljanin mu yi ciniki. Wata rana muna yin karatu a wani kauye, sai na ce inda a ce za mu ɗan soka shoulder kaɗan mu yi wasu ababe fa, to mu namu fa cin kasuwan wallahi zai zama international business ne. Na ce amma idan akwai wanda yake da Binta Sudan, kun san Binta Sudan kala uku ne, akwai Binta Sudan, akwai Binta Sulfan, akwai Binta Sultan da ta haka ne. So na ce a kawo Binta Sudan, kuma a Binta Sudan ɗin kala biyu ne, akwai mai marfin itace, akwai mara marfin roba. To marfin roba nan fake ne, na Najeriya ne, ku kawo min asalin na Kamaru ne. Aka kawo, na ce a kawo Sandaros. Aka kawo, na ce to ku kawo kifirito. Na ce to wa yake da farin kyalle? Sai aka kawo farin kyalle, sai na ɗan wani abu, na ce a kawo kasko. Da aka ɗan haɗa wani abu, sai na ce limamin anguwan ya zo, don na san yanzu za a fara samun taurin kai ta wajen liman ne. Na ce liman, me sunan matanka ne? Ya ce sunanta kaza ne. Na ce to ka kira sunanta ka leka cikin wannan kasko. Ya leka, sai ya kalla matansa tana yin girki.
Sai na bawa liman mic, na ce to liman ka musu jawabi, in zan yi nawa yaya abun zai kasance? Liman ya ce gaskiya yaron nan ne zai zama international business zai yi. Na ce to haka waɗannan ababen akwai su a rubuce a cikin littattafan addini. Duk wanda ya yi karatu, tsoron Allah ne kaɗai take controlling ɗinsa. Allah ta'ala ya samu gama lafiya. Saboda haka sihiri ba abun da yake kara wa mutum sai cuta. Wata rana annabi ya ga wani ya sa daga a hannunsa. Annabi ya ce in ziha fa innaha la taziduka illa wahana. Ka cire ta, ba abun da za ta kara maka banda cuta. Saboda haka mu nesanci duk abun da yake sihir ne da kukuna da bokanci. Sanar daga ƙarshe ina mana addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin rayuwa baki ɗaya. Malamanmu da suka yi gwagwarmaya a kawukanmu har muka kai wannan mataki, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da mafi alkhairin sakamako. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara wa rayuwarsu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su kan tarbiyyantar da 'ya'yayensu sama da ƙoƙari da suke yi a kawukansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore musu abin da za su fi ƙarfin roko da zai kai su zuwa ga kaskanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu baki ɗaya. Daga ƙarshe kuma ina kira ga ɗalibai, dukkan wanda bai samu aiki ba, kar ya ce zai tsaya, ya nemi aikin hannu ya yi. Wannan shine abin da aka san musulmi da shi. Musulmi baya zaman kashe wando. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Abinda kuma muka ji, Allah ba mu ikon amfani da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد حبيبنا المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkan godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya mai yau wanda ya kawo mu zuwa ga wannan lokaci kuma da kusa da ƙarshen wato ainihin wannan program. Malam ya riga da ya gama karatu, an kuma buƙaci in ce wani abu. To a haƙiƙanin gaskiya, ‘yan uwa, musamman a halin da ake ciki, ba ni da wani abin da zan ce, kuma ba don komai ba saboda wato ainihin halartar malumanmu, muna musu maraba da zuwa. Sa'annan kuma ba zan ce komai ba, domin waɗanda ya kamata su faɗi abin da ya fi abin da zan faɗa suna nan a wannan wuri. Saboda haka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu miƙa musu mic, ba don komai ba sai don su ba mu wato ainihin shawarwari, wato mu ɗalibai da muke cikin makaranta da kuma ‘yan uwa namu masu tafiya. Sai dai kafin nan zuwa ga haka, da ɗalibai masu tafiya da mu ‘yan uwa, ni wasiya da zan ba su shine, na farko, amana a cikin aikinsu. Na biyu kuma, ya zamto mutane ne wato ainihin masu biyayya ga iyaye. Idan har sun lazimci waɗannan abubuwa guda biyu, to da izinin Allah za su ga alkhairi a cikin rayuwarsu. Kuma ba su kaɗai ba, hatta mu da muke cikin wannan makaranta, hakan bai sauka a kanmu ba. A cikin karatunmu ya zamto akwai amana, haka nan kuma ya zamto akwai biyayya ga iyaye. Mu da muke makaranta, biyayya ga iyaye daga ciki ya zamto akwai duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya tsakaninka da mahaifanka. Amana a karatunmu kuma ya zamto abin ka dage duk abin da aka koya maka, ka ga ka iya ƙoƙari, abin da ka sani shine abin da za ka je ka zauna ka rubuta, ba abin da baka sani ba. Ga 'yan uwa masu tafiya, falala daga cikin wato ainihin biyayya ga iyaye akwai abubuwa kamar guda uku a taƙaice.
Na farko, biyayya zuwa ga iyaye yakan sada bawa zuwa ga yardan mahaliccinsa. Na biyu, biyayya ga iyaye yakan sa bawa ya zamto rayuwarsa ya yi albarka. Na uku, biyayya wa iyaye yakan sa hatta wasu manya-manyan laifuka da bawa yake tsakaninsa da Ubangijinsa, Allah ya gafarta masa. Domin hadisi ya tabbata, wani bawa Allah da ya zo wurin Annabi sallama da manyan laifuka, sai ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ba shi izini akan cewa ya je yi wa iyayensa biyayya. Wannan a taƙaice kenan. Duba da babu lokaci, wato ainihin zan miƙa mic zuwa ga malumanmu domin su ƙara mana haske, da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa muka hallara wannan wuri domin taya ‘yan uwanmu musulmai ɗalibai waɗanda suka ainihin wato samu ƙarewa karatunsu lafiya, kama daga masu national diploma zuwa HND, higher national diploma. A wannan abun farin ciki ne ba kaɗan ba, kasancewa idan muka kula za mu ga cewa sun fara tare da wasu ‘yan uwansu waɗanda wasu dalilai sun sa a hanya sun tsaya, wasu kuma ma rasa su aka yi, ba su ma ko ina. Waɗanda suka rasa ciki, Allah ya ji kansu musulman cikinsu. Magana da zan yi ba zai wuce biyu zuwa uku ba. Na ɗaya, za mu duba akan wato ilimi a wurin rayuwar ɗan adam. Na biyu kuma, lokacin neman ilimin musamman na shi zamani, akwai wasu damammaki da ɗalibi yakan amfana da su wanda lokacin da yake gida ba lallai hakan yana kasancewa ba. Za mu duduba wannan. Sannan kuma za mu yi ainihin dubi akan ci gaban shi kanshi ilimi ɗin, ci gaban shi kanshi ilimin, that is continuity. Sannan watakila ƙarshe sai mu ɗan bi da wato wani harka na wato tsayuwa ko dogaro da kai, wato entrepreneurship. Shi ilimi wato ga ɗan adam yana nan kaman haske ne wanda yakan haskakawa ɗan adam dukkan al'amuransa. Shi yasa za ka ga akwai bambanci mai yawa tsakanin wato mutumin da aka ce mai ilimi ne da kuma wanda ba shi da ilimi. Idan muna magana akan ilimi, ba wai sai akan ilimi na zamani ba, sannan kuma ba mu tsaya akan ilimi na addini ba. Ilimi kowane iri, idan an ce ilimi, in dai mutum yana da shi, to lallai yana kasancewa kamar haske ne wa rayuwansa da kuma al'umman da yake rayuwa cikinsu. Ta ina yake zama haske? Wato duk mutumin da yake da ilimi, to lallai baya zama matsala wa al'ummansa da yake rayuwa cikinsu. Ko yaya wato zai kasance wajen ƙoƙarin wato haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kuma ainihin taimakawa mutane ta wajen Ba da shawarwarin da ya kamata da kuma tsayawa wajen ganin al'umma sun zama nagartattun al'umma. Wannan shine mutumin da yake da ilimi. Na ce za mu yi magana kan wato continuity na karatu. Dan takaita komai saboda akwai wasu suna da maganganu da suna faɗa wanda ba lallai ni na tuna wannan ɓangaren ba. So gara mu takaita maganganun. Shi karatu ba a cewa idan na samu matakin kaza ya wadatar. Kar ka tafi da wannan tunanin. Idan yanzu diploma ka yi, to don Allah don Annabi, muna fatan nan da wani ɗan shekara 1, 2 zuwa 3, in ba ka dama da taimakon Allah a je Allah ya ba da sa a samu abun yi, da an samu a gaggauta sake komawa karatu. Haka shi ma mai HND ɗin ka ɗauka kamar mafari ne. Tunda mu ma malaman ku da kuke gani a nan, alhamdulillahi, idan muka ɗan garzaya kaɗan muka fita cikin headtech muka ɗan bi bayan poli nan, sai ku je ku ga mu ma muna riƙe da jakunan wasu doctors da professors. Daga ni har shi wannan duka muna karatu a makaranta yanzu. To wannan yana nuna kenan kuma ƙalubale ne gare ku da kuka gama yanzu, ku ji fa cewa kun fara ne, wato an sa ɗan bani, ba wai an samu wato abin da ake buƙata ba. So let there be continuity a karatu ɗin, don Allah da in an tafi a ci gaba, ba sai lallai an dawo headtech ba. Za ka yi karatu da ya fi ƙarfin headtech. Yanzu misali idan kana da HND, to ai ka fi ƙarfi kuma ka dawo kuma makarantar ka ko ba gaskiya ba? Saboda haka ka tafi wani kuma institution din of learning wanda suna ba da karatun da ya fi ƙarfin matakin wato HND, wato degree zuwa masters, ka je kai karatu. A je a yi karatu. Shine magana continuity na wannan na ilimi kenan. Sannan na yi magana kan wasu wato damammaki da ɗalibi yakan wato samu lokacin da yake kasancewa matsayinsa na ɗalibi. Haƙiƙa wato makaranta wani guri ne wanda idan ka zo baka da bambanci da wanda aka killace shi. To duk lokacin da an ce mutum an killace shi, to wannan kalma na killata ne yana baka dama wato ka gabatar da wasu abubuwa na rayuwa wanda inda ba a killace ka ba, ba za ka gabatar da su ba. Misali, neman kansa ilimin addinin musulunci. Idan kana neman gurin da aka fi samun ilimin addini, wallahi, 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 babu na biyu banda tsangaya, babu na biyu kuma institutions of learning irin wannan jami'o'i. Yaro zai zo bai da hadisi guda ɗaya a kansa lokacin da baro gidansu, in banda karatu da ya samu na sallah. Amma wallahi a cikin ɗan shekaru 3 da zai ya samu wato diploma ko HND ko digiri, wani abun da zai baka mamaki da kuma sha'awa shine lokacin da yake ko aji uku ko huɗu zai fita, idan ka zo kuka zauna da shi, sai ka samu yaro yana da hadisai sama da 100 wanda zai tafi ya je ya ainihin amfani mutane da shi baya ga ainihin abin da ya zo karatu. Haka kuma ko da ma ainihin shi ibada da kuka gani, wallahi an fi yin sa lokacin da ake cikin yanayi na karatu. Wataƙila la'alla ko mutum yana neman kusanci ne da Ubangiji, amma a ɗayan hannun kuma yana samun ƙaruwa na rayuwa. So a ci gaba da wannan bayan an koma gida, yan HND da OND mu, in kun koma a ci gaba da wannan abu, saboda za a ga ainihin wato falalarsa a gurin ko da sauran rayuwarka, kama daga neman aikin ma naka da kuma albarkan da za ka samu a cikin aikin bayan an samu. To yanzu kam mun gama da wannan, mu dawo batun da muka yi na entrepreneurship. A hakikanin gaskiya, wato lura da Najeriya a matsayin ƙasa wanda take da ɗumbin al'umma, wanda muna da aƙalla a yadda suke faɗa su mutum sama da miliyan 180. Wani sukan ce miliyan 200 ma, amma inda za a zo a duba, Najeriya tana da mutum sama da miliyan 300, inda za a zo a zauna a duba da kyau. To mu ɗauka a miliyan 180 da kullum ake faɗa da kashi 75 cikin wannan ainihin wato statistic ɗin matasa ne. Sannan a ciki akwai wani kaso mai yawa a yanzu kam wanda gaskiya sun yi karatu. To kuma buri da fatan kowane ɗalibi da kuma iyayensa shine bayan wannan gwagwarmayar karatu a ƙarshe ya samu aikin yi.
Zuwa kamfanoni masu zaman kansu. To hakan yana kasancewa wato kamar manuniya ne na cewa yanzu fa karatu idan za mu yi ya wuce mu ce muna yi domin idan mun fita lallai lallai mu samu aiki ne. Fatan kam kowa ya gama ya samu aiki, wannan kam shine fata. Amma ya za mu yi mu ainihin fuskanci wannan kalubalen na idan an fita a je a samu wannan competition na labor market din? To shine a samu wani entrepreneur skill da za ka riƙe ko da kamin ka samu aikin a je a fara wani abu ne. Alhamdulillahi, makaranta irin College of Health Technology wato ta kasance ɗaya daga cikin institution ɗin da idan mutum ya zo ya yi karatun kuma ya yi shi na gaskiya, to gaskiya ya fi ƙarfin ya ce yana jira a bashi aiki. Zai je ya ainihin wato buɗe nasa ya fara, kana daga baya idan aikin ta zo ta same shi, shi kenan sai a tafi kawai. Saboda haka idan aka tafi, kar a je a zauna a ce kullum sai dai a goge kaya a sa a zauna a majalisa, sannan kuma duk wanda ya dawo a yi photocopy takardu a kai masa, a yi photocopy a kai, amma kuma a je a buɗe wani ɗan ƙaramin abun da za a fara da shi. Shi kemis da yaran mu suka gane yi, ba abu mai albarka a cikin harkoki yanzu irin kemis. Don wani zai fara da kamar tebur wannan a ɗan ƙofar ɗakinsa, amma idan ka bashi shekara ɗaya mai kyau, za ka samu ya samu ɗaki a matsayin haya, ya buga wannan ɗan shelf ɗin, ya saka magunguna. Duk inda ka ware masa shekaru 4 ko 5, idan aikin gwamnati bai wuce sama da 100,000 ba, zai ce ma ba zai iya ba. To ka gani wannan yana da kyau. Yes, kaga mutum ya ce ma ni yanzu malam aiki ga su diwa ko a Mabal Road nan. Alhamdulillah, in ka je ka gansu wasu yanzu hakan nan ni dai kam sun fi ni. Eh, sun fi ni saboda ba su da business da magana albashi. Malam Hamza ya yi magana a nan akan kafin wata ya ƙare gaba ɗaya sai ka ga mutum fuskar shi na haɗuwa. Wato shi wanda bai da plan kace ko? To malam, yanzu abun an samu ci gaba, har kuma masu planning. Har kuma masu planning, gaskiya magana kafin wata ya kare gaskiya ma muna nan muzurai ne. Gaskiya magana. Kuma duka sakamakon wato ignoring ko neglecting din wannan entrepreneurship ne. Don Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu tsaya da kafafuwanmu. So da idan aikin ma ya samu shi kenan. Idan aiki ya samu kuma ya same ka da wani abu ne, wallahi sai ka ga albashin ya zo za ka dinga wasu ayyuka ne na daban kamar wani investment. Gudanar da rayuwa na yau da kullum kuma ana samun shi a shago. Daga ƙarshe, su masu tafiya yanzu kan ba sa cikin matsalar mu. Ku da za su tafi su bar mu da ku yanzu ku ne matsalar mu. Ga jarabawa yana karatowa. An manna wanda ya gabata wa wasu department kwanan nan. Muna fatan kowa ya yi murmushi, amma idan ka yi murmushi, to ka yi ƙoƙari murmushin da za ka yi a wannan da za mu yi mai zuwa ya fi wanda ka yi yanzu. In kuma for any reason ka ɗan fi da hawaye ko kuma ka yi a ciki don kar na kusa ya gane kana da matsala, to don Allah ka haɗiye wannan matsalar naka, sannan kuma ka yi amfani da shi ya zama maka weapon inda za ka yaƙe mu idan an zo yin wannan jarabawa. Ka yaƙe mu ba ta hanyar exam malpractice ba fa. Yauwa, ka yaƙe mu ta hanyar tattara takardunka, ana tafiya itikafi, to kai ma ka je ka yi wannan intiboko. JSS nan ya wadatar. Ko ba gaskiya ba ne? Eh, ka je ka intiboko. Ka je ka yi, wallahi duk inda ka yi na sati 3 zuwa 4. Ba menene sunan malaman da kuke dan samu? Menene? Sunday Calvin. Malam Shehu Tukuru. Ko ba gaskiya ba? Duk waɗannan you deal with them decisively. Ina tabbatar muku ne za ka je ka karatu. Amma ba za ka je ka karatu ba kuma fa, to they will deal with you decisively. To a ƙarshe Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sanya albarka a rayuwar mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصل اللهم وسلم على نبينا ورسولنا وشفيعنا.
Ga tsohon shugaba na ƙungiya na Isan ko Malam Hamza, wanda koyaushe muna yaba ƙoƙarinsa, da kuma gashi nan ya zama to alhamdulillah, mun gode wa Allah, ɗan gari ne. Mun rabu da shi ba mu rabu da shi ba. Duk lokacin da wani abu ya tashi kuma na gayyata, ana ainihin ganin sa koyaushe. Kuma gaskiya abin da koyaushe nake yabawa, yana ɗaya daga cikin gashi dai daidai wa daida ya ja shekaru ba laifi, sannan kuma ɗalibi ne, amma ya zo yana karatun nan kuma ya kaskantar da kanshi, yana ba wa malamai matukan girman da ya kamata ya ba su. Gashi duk da cewa a ɓangaren addini ya ɗara mu nesa ba kusa ba, har Allah ya sa ya cimma abin da ya cimma. Yanzu kuma gashi nan yana zama, muna zuwa muna kafaɗa da shi, har ma muna samun karuwa tattare da shi. To wannan godiya ga Allah. Sannan kuma abun alfahari ne ka ji ɗalibinka ya zo ya zauna, banda ma maganan arabiyan, har a boko yana faɗan abubuwa wanda yake gwanin sha'awa. To wannan burin kowane malami kenan. To alhamdulillah. Sannan ga sabbin shugabanninmu da aka naɗa, wanda muna fatan za su yi koyi da wannan abubuwan da su na gaba suka yi. Koyaushe ina ba da suka je wajena a gida, ina ba su shawara, na ce to abun da na rayuwa da kuke gani gaba ɗaya, zan yi borrowing maganan Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa marigayi, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce Islam is a complete way of life. Islam manhajul hayat ko is a complete way of life. Once you say you are a Muslim, you have nothing to say, nothing to do, no movement of you except what the Islam has indicated for you. In dai ka ce kai musulmi ne, ba ka da faɗi, ba ka da jujjuyawa, ba ka da wani aiki sai yadda musulunci ya tsara. To ya kamata a ce ni magana da zan yi shi a taƙaice ne, wanda shi Malam Muhammad ya ba da shawara da ya kamata. Malam Hamza ya yi magana mai tsawo wanda ya ƙunshi duk abin da ya kamata a ce an kunsa, ya kunsa. To ni abu guda ɗaya ne nake so na yi magana, kuma zai haɗa both waɗanda za su tafi da kuma waɗanda kuma yanzu suka shigo da kuma waɗanda kuma suke ciki. Wato abu guda ɗaya ne, shi musulmi a duk inda yake ba rago, ba rago. Musulmi bai kamata ya zama rago ba, amma abin da muke samu shine the opposite is the case. Yawanci za ka samu ku ba kwa sanin abin da yake faruwa ne. Na san wani lokaci ma yanzu kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa, za ka ce wai Malam Sunday, Malam Shehu, ko wallahi ba ku sani ba ne. Ba abun takaici ka zo kana makin ka ajiye, ka ga ɗan waɗanda ba ku ba yana cin 90, 70, 80, sannan namu yana fama, sai ka ga ya ba wa mutane ya kai 10 duka namban shi. Kowa ya zo, sannan idan ka zo ka duba mark ɗinsa sai ka ga da ƙyar yake cin 5 over 70. Wani ma bayan ma reni sai ya rubuta ka, sai ya je rubuta maka dogon fatiha a ƙarƙashi. Wai to shi musulmi kan an ce maka cewa shi haka musulunci ya ce, kawai don ka kira Allah shi kenan sai ka ainihin wannan, ba haka ake yi ba. Shi musulmi koyaushe ana so a yi alfahari da shi. Duk inda musulmi yake, idan an zo ɓangaren sana'a ne zamanto ya wuce sani, in an zo maganan boko ne a ga babu kamar shi. To wannan shine yadda musulunci ya tanada. Saboda haka kuma ku mu kanmu lokacin da muka zo farko, akwai wani abubuwan da muke gani yake gudana a makarantar, za ku ga mu kanmu ranmu yana ɓaci da yake farkon zuwan mu ne. Amma yanzu sai da muka shiga cikin system ɗin, muka kai wani level, to wani abu wallahi su kansu da kuke gani manyan ɗin sun san irin ƙoƙarin da suke aikata, kuma mu ma mun san irin ƙoƙarin da muke aikata. Kuma abin da za ku iya gani na zahiri shine ku duba ma yawan musulmai yanzu na makarantar nan. Da iya nan da kuke gani, idan ka shiga aji da ƙyar za ka samu mutum biyu uku musulmi. A iya da kuke gani mun yi sa wannan makarantar, muna nan a nan tun 2009. Wannan mu ma kenan banda irin su basa. Yau in ka ce 2009 zuwa 2021 ko yau shekara nawa? To kun ga mun yi graduate, wasu ma da muka koyar da su din yanzu malamai ne, ko irin su Sunday Tema ko su Hassan Kiri. Yadda kuka zo haka kuka zauna, haka suka zo suka zauna a aji muka koyar da su. Gashi sun je, kamar yadda Malam Muhammad yake faɗa, sun gama diploma, sun je sun yi HND a nan. A nan yanzu wanda suka yi HND suka gama suka suna walima na kamar jiya jiya, kuma kamar jiya jiya ba, ni ban taɓa ganin ma abu mai sauƙi a makarantar nan kamar HND makarantar nan ba. Kwata kwata na gaba yana wuce shekara ɗaya da kaɗan, Malam Muhammad, baya wuce haka.
Yanzu the highest shine za su je su rubuta abin da suke kira tutorial ɗinsu. In sun ci tutorial ɗin nan, suna daidai da kowane malami su zo su koya. In za a tafi exam, za su je su yi supervision na exam. Idan za a yi marking, za su yi marking, su samu ɗan 200,000 su dubu ɗari nawa su sa a aljihu. Mun gani karatu ya yi ne, karatu ya yi albarka, karatu ya yi albarka. To me ya kawo kuma aka samu hakan? Shine jajircewa, jajircewa. Duk lokacin da ka zo za ka yi karatu, ka tabbata da cewa wannan ɓangaren karatu na shi ma ɓangare ne na ijtihadi da kake yi. Jihadi ne da kake ƙoƙari wajen kare martaban addinin ka. Da yadda Malam Hamza ya ce, the best thing abin da ya kamata ka fara sa priority ka shine duk inda ka samu waje, ka san addini ne ya kai ka. Mu muka san sirrin yadda muka yi muka zo nan ne. Mu ma wallahi addini ne ya kawo mu. Shine maganan gaskiya. Addinin ne ya sa muka zo. Allah ya yi wa Alhaji Dauda rahama har a kabarinsa. Wannan mutumin ba ƙaramin ƙoƙari yawa addini ba, kuma ba za ku taɓa sani. Wataƙila ma za ka yi irga ma lokacin da ka gan shi sallah a masallaci. Amma kuma mu muka san yadda aka yi aka zo. A lokacin da ba mu wuce muna 70-30 ba, amma sai da muka koma muka kai ne kusan 50-50 a makarantar nan. To shi kuma koyaushe wasiyar da ya ba mu shine kasancewa yadda aka ɗauki amana aka baka a matsayinka na musulmi aka kawo ka, to kai kuma ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa musuluncin kai wa aiki. Kuma an ce musulunci za ka yi wa aiki, ba ana nufin shikenan kawai duk inda ka ga na musulmi shikenan pass. In ka gane wa wannan ba shine musulunci ba. Wala yajrimanna shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayya ko gaba da yake tsakaninku da mutane ya sa ku kasa yi musu adalci. Yace wannan ba a yi ba. Ko yi adalci shine mafi kusanci da jin tsoron Allah. Saboda haka za ka yi wa idan ya samu ka bashi abunsa. Shi musulmi in ka ga akwai da za ka iya taimaka masa, ka taimaka masa. In za ka taimaka masa irin wannan da ya aka kira mu muka zo, sai ka zo ka kira shi ku yi magana, ka bashi shawaran abin da ya dace. To wannan shine iyakan abin da za mu yi. Su kuma waɗanda suka fita suka gama yanzu, muna musu fatan alheri. Kuma su sani rayuwa ɗin nan da ake gani, kar kai tsammani don cewa kai yau ka bi Allah sau da kafa ba za ka samu jarabawa ba. A'a, za ka ga watakila mafi lalaci a makarantar yanzu a nan shine kuma ana fita sai ka ji shi ya fara samun aiki. Kar ka yi tsammani wannan wai sai ka ce Allah me yasa, a'a. Shi ba haka suna na rayuwa yake ba. Mafi yawanci da kuke gani waɗanda suka fi ƙoƙari ma su yawancin an zo ita rayuwar tafi wannan kuma dama haka aka ce iya imaninka iya yawan jarabawanka. Amma dai tabbas ƙarshe kam insha Allah an ɗau turba kuma abubuwa zai dace. To da wannan nake cewa kada in tsawaita, Allah ya muku albarka, kuma Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwa, sannan waɗanda suka gama kuma Allah ya ba su sa'a samun aiki ko kuma wani sana'a wanda zai iya riƙe su ya riƙe iyali kuma su taimaka musulunci da shi gaba ɗaya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jazakallahu khairan, Malam Allah. Next is a word of advice from Departmental Secretary in person of Malam Chubado Ibrahim.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya faɗa na wannan lokaci da yaran mu da sun gama makarantar jarabawa na kammala da lafiyar su. Allah ya ba su sa'a, Allah ya taimake su, Allah ya ba su aiki wanda zai taimake su. Allah ya sa karatun da suka yi na albarka ne, wanda suka rage kuma Allah ya ƙara musu ilimi da basira da hazaƙa inda za su yi karatunsu cikin natsuwa, cikin albarka, kuma su gama lafiya. Cikin magana da muka fara, Allah ya taimake mu, Allah ba su sa'a, Allah ba su nasara.
Jazakallahu khairan, Malam, mun gode sosai. Akwai word of advice kuma daga mataimakin Malam Hussein kan eh?
Ba mu da wani magana da akwai closing remark by Malam Sauban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. I am Sauban Alhaji Sidi by name. I stand on behalf of all environmental health students to express our enormous thanks to our great scholars, particularly Malam Muhammad Said, Malam Muhammad Ibrahim, Amir of the college, Malam Mukhtar Aliyu, our chairman, for their great preachings and good advices. May Allah reward them abundantly, and may He give us ability to practice what we heard from them. Secondly, our appreciation goes to our school lecturers for their support, love, and advices during our academic season. May Allah bless them all. Our thanks also goes to our Islamic Health Student Association of Nigeria, ISAN, for their wonderful support to ensure the successful conduction of this program. May Almighty Allah grant them success in their academic life as well as life after death. Thirdly, may Allah subhanahu wa ta'ala help all Muslim students of this college to graduate successfully and utilize the result to help the Muslim Ummah. And finally, we pray that may Allah subhanahu wa ta'ala show us a result that will put a smile on our faces. And may we use the result also to help Muslim Ummah. MashaAllah. Thank you very much.
Atakbir, please. Thank you, Malam Sauban. The final stage of our walima is a closing prayer by Malam Abubakar Aminu. But before that, we are inviting Muslim brothers and sisters. Tomorrow we have Monday Talim. Please try as much as you can and attend the Talim. Don Allah ku yi haƙuri. A yi attending Talim. Malam Abubakar Aminu.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي الكريم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mun gode malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da sa'a. Akwai general gayyata jama'a. Monday talim wanda za a yi gobe nan closing talim ne. Ana gayyata kowa don Allah. Kuma akwai walima on the 7th of August wanda za a yi a cikin Bauchi, kada manta.
Da Allah duk graduate ya tsaya, duk wanda ya san shi graduate ya tsaya da Allah, muna da meeting. Sabu. Tsaya da Allah. Yaro. Wane mu ɗauko wajen wannan?